Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito ku tambaya. Da.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannu da kasancewa cikin sabon shirin Saurara Ka Ƙaru, shirin da yake tattaunawa da Malam Mubarak M Sani a cikin al'amura da suka shafi tambayoyi ko bayanai akan auratayya ko neman arziki da sauransu. Da yake muna farkon shekara ne na 2025, mun samu tambayoyi da dama daga shuwagabanni na ƙungiyoyin masu sana'o'i a kasuwanni da dama da muke da su a faɗin jihar Kano. Malam, mun samu tambaya daga ɓangaren masu sayar da kayayyakin masarufi, kuma gamayyar ƙungiya ce ta wannan kasuwa bisa ƙarƙashin jagorancin shugaba aka aiko da tambayar. Su ma sun ce suna so a yi musu ƙarin haske akan al'amuran da za su wakana dangane da sana'arsu ta kayan masarufi, yaya hauhawar tashin kaya zai kasance ko kuma sauƙi za su yi a wannan shekara.
Babban magana. Lallai, masha Allah, Allah ya sa mu dace.
Amin.
To, ikon Allah. Wasu suna kokawa, wasu na murna kenan za a ce.
Ana kuka, wasu na kuka, suna dariya.
Yawwa, saboda gaskiya abin ta wani fuska in mun duba a wajen wasu abin farin ciki ne, wasu kuma ba abin farin ciki Eh, saboda gaskiya kayan masarufi zai yi tsada, zai tashi sosai.
ba ne. Na'am. Subhanallah.
Eh, zai tashi sosai. Duk wanda yake da hanyar da zai tanaji, to ya tanaji.
Tanajin wanda zai amfani da shi kenan da iyalan shi.
Yawwa, ya tanaji.
Ba wai ɗan kasuwa ya ɓoye ba.
Yawwa, ba wai mutum ya ɓoye ba in yana da hali.
Na'am.
Yawwa, in mutum na da hali ya ɓoye wanda zai ɗan yi tanaji.
Na'am.
Yawwa, saboda in lokaci in damuna ta shigo, lokacin da dai kaya ke daraja abin nan, mutum ya ɗan samu sauƙi.
Yake Gaskiya ne.
Tunda za a dai a ɗan wasu da ɓangarori da dama za su ɗan fuskanci ƙarancin abinci.
Subhanallah.
Amma kuma ba mai daɗewa ba ne.
Na'am.
Eh, ɗan wahalhalun da yawa, ba wai a ɗan wahalhalun yunwa da za a samu a bana.
Na'am.
Gabaki ɗaya wahalhalun yunwa da za a samu a bana.
Na'am.
Kaso 30 ne cikin 100.
Kaga ɗan taƙaitaccen
Eh, kaso 30 ne cikin 100 yunwan da za a samu a bana.
Da fatan Allah ya kawo sauƙi.
Eh, to kaga mun gode ma Allah tunda mun yi bishara a wancan bidiyon namu cewa da dama mutane da dama a bana za su samu dukiya da hanyoyi.
Na'am. za su samu tagomashi na alkhairi Gaskiya ne.
Kuma mun ba da wuridan da za a yi idan an duba bidiyon mu na sabon shekara da ya gabata.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan insha Allahu duka dai mu miƙa ma al'amarin zuwa ga Allah, a ci gaba da addu'a.
Al'amuran ga Allah. Na'am.
Amma fa kaya zai yi tsada. Sai ku tanaza ku saya ku aje ɗin. Eh, zai yi tsada lallai, kayan masarufi zai yi tsada.
Za su ɗan ɗaga kenan.
Lallai kam, sai dai shawara alfarman da muke roƙa a dai sauƙaƙa ma mabuƙata.
Na'am. Na'am.
A sauƙaƙa ma masu saya.
To, daga cikin kayan ma akwai ɓangaren kayan kamar man gyaɗa, irin su kayan tufafi haka, kayan sawa kenan ko?
Na'am.
Baya ga kayan abinci akwai kayan sawa, ka san su ma lokaci ne da su kamar na sallah da sauran bukukuwa haka.
Na'am. Na'am.
Da dai makamantan irin wa'annan dai ga su nan da dama an turo mana su, ana ɗan son ƙarin haske kamar daga ɓangaren kayan sawa, kayan ƙyale-ƙyale na mata, kayan aure, kayan ɗaki, ga su nan dai da dama.
Na'am. To. Na'am.
Na'am, ana ɗan buƙatar ƙarin haske, su ya za su kasance?
To, alhamdulillah.
Na'am.
To su kayan tufafi zai yi sauƙi.
Na'am. Alhamdulillah.
Eh, tufafi zai yi sauƙi gaskiya.
Na'am.
Eh, matasa sai a nemi kuɗi a yi wanka, ana ma 'yan mata abin nan.
Masu kayan aure a ta siya.
Yawwa, a yi ta saya, kaya zai yi sauƙi na sawa.
Na'am.
Sannan kuma kayan robobi.
Na'am.
Wato
Irin plastic ɗin nan.
yawwa, Plastic ɗin nan. To shi duk wanda ya san zai sayi wani kayan robobi na bikin 'ya ko na wani abu, duk dai masu sayan kayan biki na ɓangaren robobi, su maza su jida a wannan lokacin.
Ga ma azumi yana ƙaratowa.
Yawwa, su maza su jida saboda zai yi daraja nan gaba kayan robobi. Amma yanzu kasuwansa ba wani tafiya take ba yanda ake buƙata.
Na'am.
Amma dai gaskiya zai taso ya kuɗi.
Eh, zai taso ya kuɗi sosai.
Na'am.
Kayan robobi sai a yi tanaji.
Na'am.
Sai kuma ɓangaren man gyaɗa.
Na'am.
Shi ma man gyaɗa shine farin mai ko?
Shi ne farin mai.
Farin mai zai yi kuɗi sosai shi ma.
Na'am.
Yawwa. Shi ma 'yan kasuwansa za su samu kuɗi.
Na'am. Zai yi daraja.
Ja, zai yi daraja sosai.
Na'am.
Sai manja shi ma zai yi daraja amma zai karye na dogon lokaci.
Na'am. Na'am.
Baya Kasuwansa ba za ta tafi wani dogon lokaci amma daga baya shi ma za ta ɗaga.
Ya ɗaga. Na'am. Za ta ɗaga. Na'am.
Eh, duka dai amma shi dukka ya danganta da yanayin addu'an ku 'yan kasuwa.
Na'am.
Yawwa, yanayin addu'an ka, yanayin kasuwancin kamar dai jam'in jam'in kasuwancin yadda su masu diloli ne ko menene za a ce yadda al'amarin nasu zai kasanta.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Na'am.
Yawwa, kai mai ƙuƙƙullawa yanayin addu'an ka, yanayin ɗan abun da za a ci za a saya.
Da kastomomi.
Yawwa. Yawwa.
Na'am.
Sannan sai kuma kayan koli zai karye.
Na'am. To.
Eh, kayan koli ba zai yawwa, ba zai yanda ake buƙata ba.
Irin su sarƙa, ɗan kunne da sauransu. Na'am.
Duk da dai a wani fuska da muka duba akwai irin abubuwan da kuma za a samu kuɗi da su a kayan kwalliya a wannan shekara.
Na'am.
Eh, ko da bai yi daraja duka ba akwai gefen da yawwa za a ɗan taɓa.
Za a ɗan ɗaga. Gaskiya ne.
Lalle kam tunda masu kaya na ƙyale-ƙyale akwai irin kayan da bana lalle za a samu kuɗi da su. Eh.
Hasan kolin faɗi gare ta.
Eh, tana da faɗi ne.
Ƙwarai kuwa.
Lalle kam.
Na'am.
Sannan kuma sai kayan ɗaki. Kayan ɗaki zai tashi. Kuma duk masu ƙoƙarin su ma 'ya'ya aure, in Allah ya sa da kuɗi, duk wanda ya san yana da halin da zai sai kayan ɗaki yanzu ya saya.
To.
Yawwa. Duk wanda ya san yana da kayan ya saya tun yanzu.
Na'am.
Saboda shi ma zai iya tashi.
Na'am.
Lalle kam. To lalle su ne ina ga ko tambayoyin ko da wani abun. Su ne abun da
Eh, kusan dai tunda 'yan kasuwa ne jimilla kaga kusan an taɓa kowane ɓangare na harkokin kayan al'amuran nasu, kaga ta ko'ina za a ce ta wani fannin dai za a samu alkhairin dai fiye da rashin alkhairin kamar yanda To sai 'yan shawarwarin da ya kamata a bawa su masu siyarwar har ma da masu siyan, wato 'yan kasuwar, wajen sauƙaƙa al'amura duba da yanayi da ake ciki kuma ƙaratowa na lokacin azumi.
Yawwa, lalle. Insha Allah. Gaskiya ne.
Na'am.
To shawarar mu dai a nan shine shi duk idan kana son albarka a kasuwancinka, to ka dinga sauƙaƙa wa al'umma.
Na'am.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahabballahu samaha iza ba'a wa samahan iza ishtara wa samahan iza qaba.
Na'am.
Eh, Allah subhanahu wata'ala yana son mai sauƙaƙewa wajen sayarwa. Idan ko in za ka sayar ko za ka saya.
Na'am.
In za ka sayar ka sauƙaƙa. Sai Allah ma dukiyar naka albarka.
Abin albarka. Na'am.
Idan kuma za ka saya, kai kuma ka kyautata.
Na'am.
Yawwa, abu ne za ka saye shi a wajen mutum, ka san cewa ba ƙarfi ne da shi ba, yana ɗan neman na abinci, kar ka zo ka matse shi ka ce wai dole sai ya maka rage. Ɗan riban da zai samu ka je ka ƙure masa riba. Sannan kuma ka ga wannan bai kamata ba. Yawwa, in ka ga mutum bai da ƙarfi, kana da ƙarfi, sai a ɗan ƙara masa, in aka saya a ɗan ƙara masa wani abu shi ma ya ɗan ci abinci. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana son mai sauƙaƙewa wajen saya da ko wajen sayarwa, da kuma mai sauƙaƙewa wajen idan ana biyan shi bin shi bashi sauƙaƙa wani abun ma in yana da dama ya yafe, musamman wanda ake bin sa bashin ba da gangar ba ne, bai da halin da zai biya. Da kuma mai rangwame wajen biya, shi ma ɗin mutum ya san ana bin sa ya ƙoƙari ya san yadda zai ya tausaya in ana bin sa kai ya je ya riƙe kuɗin mutane. Saboda haka kuma 'yan kasuwa Allah sai a ji tsoron Allah. Yawwa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiyan da kaka bari, yawwa, duk abin da kaka tara na magadanka ne. Abin da ka ci ka ba da shi ne naka. Yanzu za ka tara dukiyan ma ka bar ma yaran, kamar wani da na ji an ce ya bar dukiyan, da ya bar dukiyan sai ka bar ma 'ya'yansa wasiya su gina masallaci. Da an zo rabon gado ai magana suka ce su ba su yadda ba.
To fa.
To kaga da yana da kansa da ya fi.
Gaskiya ne.
To kaga kai da ka bi duk abin da ka tara komai yawansa na magada Kuma ka bari a yi ta rigima a kan dukiya ko a yi ta wani abu wanda ba daidai ba.
Na magada ne. Subhanallah.
To gara ma ka sauƙaƙe abun da ka ciyar ka taimaka shine abun da za ka samu a can.
Subhanallah.
Saboda haka ya kamata mu dinga rangwame a harkokin kasuwanmu. Yauwa, shi tashin farashi da aka faɗa kar a mutum ya ta murna.
Zai samu kuɗi, zai samu kuɗi.
Yauwa, in ma ya tashin ko ku sauƙaƙa. In ma sauƙaƙa sai samun kama ya fi nasa albarka.
Wannan gaskiya ne.
Eh, to ka ji yanda abu da yake akwai.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya maida malam gida lafiya.
Amin, amin.
To malam, a yau dai za mu barka ka huta haka, kuma sai Allah ya sada mu a cikin shiri na gaba inda za mu ƙara ganin fuskan malam. Dai duk mai son buƙatar ganin malam zai iya kira ko WhatsApp akan wa'annan lambobin waya da kuke gani, ko kuma a ziyarce shi a wa'annan shafukan sada zumunta, ko kuma ta kan website ɗin malam na www.mubarakmsani.ng. Insha Allahu za ku bibiyi wannan website na yanar gizo akan Google ko Phoenix, kuma in kuka tafa za ku ga dukkan ayyukan da ke gudana dangane da sha'ani na addu'a da ba da taimako da agaji da kuma nasihohi da shawarwari da malam yake bayarwa. Fatan Allah ya saka da alheri, Allah ya maida malam gida lafiya. Malam, sai sallama da masu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mubarak Sani TRK namu masanin tauraro.